الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randilit, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 14 da watan Safar shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 18 da watan 8 shekara ta 2024. A wannan majalisi namu na mako-mako da muke gabatar da karatu a cikin littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari alaihi rahmatullah. Wannan shine darasi na 56 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 288, babu da awatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 662 a tawa nusha. Na'am.
باب دعوات النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثني الليث عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن لؤلؤة عن أبي سرمة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أسألك غناي وغنى مولاي. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثني يحيى عن محمد بن يحيى عن أبي سرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا سعد بن عوف عن بلال بن يحيى عن شتير بن شكل بن حميد عن أبيه قال: قلت يا رسول الله، علمني دعاء أنتفع به. قال: قل اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر منيي. قال وكيع: منيي يعني الزنا والفجور. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن الحارث عن طليق بن قيس عن عبد الله بن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، ويسر الهدى لي. قال حدثنا أبو حفص قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال: سمعت عمرو بن مرة قال: سمعت عبد الله بن الحارث قال: سمعت طليق بن قيس عن ابن عباس قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهذا: رب أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي، ويسر لي الهدى، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني شكارا لك، ذكارا لك، راهبا لك، مطواعا لك، مخبتا لك، أواها منيبا. تقبل توبتي، واغسل حوبتي، وأجب دعوتي، وثبت حجتي، واهد قلبي، وسدد لساني، واسلل سخيمة قلبي.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu da'awatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babi na addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maimaitawa, yake yin su a kowane lokaci. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya kasa da isnadin sa daga Amari bin Khalid, daga Allais, daga Yahya ibn Sa'idin, daga Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, daga Lu'lu'a, daga Abi Mirsadi kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: Allahumma inni as'aluka ginaya, Allah ina roƙonka ka wadatar da ni, wa gina maulaya, da kuma wadatarwa ta Waɗanda suke tare da ni ko kuma wanda muke tare da su ko kuma majibinta lamarinmu gaba ɗaya. Wannan algina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙo Allah ita ce ginan nafs. Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wadata ta zuciya. Idan mutum ya samu wadatar zuciya, wannan wadata ta fi abin da za a ɗauka a ba mutum na wadata ta arziki. Saboda idan mutum ya samu wadatar zuci, zai zamantowa abin wani ba zai dame sa ba, sannan kuma ba zai zauwa ya kaskantar da kanshi ba gaban wasu. Da haka idan ka roƙi Allah ya wadatar da kai, Allah zai zaɓa maka abin da ya fi maka alkhairi na wadata. Idan wadata ce kake so ta arziki kuma Allah ya ga ita ce alkhairi gare ka, zai iya baka. Idan kuma wadatar zuci ce Allah ya ga tafi zamanto alkhairi gare ka, sai ya baka tare da baka arzikin da yake daidai gwargwado. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙo Allah akan samun wadata ta zuci, akan ya zamanto wadatacce akan zuciya. Sannan kuma da waɗanda suke tare da shi majibinta lamarinsa ko wanda yake jibintar lamarin su ma su zamanto suna da irin wannan wadata, ta yadda mutum ba zai zamanto ba wanda mutane za su renawa ta hanyar roƙon abin da yake ga hannunsu. A hadisi na gaba shi ma kamar yadda ya gabace sa, hadisi ingantacce ne daga Ahmad ibn Yunus, daga Zuhair, daga Yahya, daga Muhammad ibn Yahya, daga ɗaya daga cikin mawalinsu, daga Abi Sirma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ka irin wannan hadisi da kuma isnadi suka sha bambam. Hadisi na gaba hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wannan littafin nasa na Adabul Mufrad da kuma sauran malamai daban-daban, irin shi da kansa Imam al-Bukhari a cikin Tarihil Kabir da At-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Imam al-Bukhari yake cewa daga Yahya ibn Musa, daga Waki'un, daga Sa'd ibn Ausin, daga Bilal ibn Yahya, daga Shutair ibn Shakal ibn Humaydin, daga babansa Al-Humayd, daga yake cewa qultu ya Rasulullah, ya ce ni ce ya ma'aikin Allah, allimni du'aan an tafi bihi, a gaya mini addu'a, a sanar da ni addu'a, a koya mini addu'a da zai iya amfana da wannan addu'a wanda zai riƙa karanta ta. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kulka ce Allahumma afini min sharri nafsi sam'i, Allah madaukakin sarki ka bani al'afini, Allah ka bani lafiya, ko kuma Allah ka taimake ni min sharri sam'i, daga sharrin jina, ya kasance gar in yi ji abun da zai zamantowa haramun hamma in ɗauki zunubin da zai iya hallaka ni, wa basari, da abun da zan kalla, ga in zamanto na kalli abun da zai zamantowa haramun har zunubin sai ya tasiri gane ni na in hallaka, wani sani, da halshe na, gai ya zamanto abin da zan gai ya zamanto abun da Allah baya so ne, wa kalbi, da zuciyata, duk ƙudurin da za ta ya kasance abin da Allah yake so ne, gai ta ƙudurce abin da baya da kyau na lalar aƙida ko kuma abin da yake da alaƙa da hasada da yi da mutane, wa sharri mani, da kuma sharrin maniyi na. Qala Waki'un mani ya'ani azina wal fujur, gan mutun ya fada cikin zina da abin da Allah ya haramta. To nan kaga wannan addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa ya game masa ababe daban-daban wanda suke cike da alkhairai. Na farko ya ce Allah ka sa in iya kiyaye jina, gai ya zamanto in ji abin da ka haramta. Kenan duk abin da zan saurare ya kasance abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukumta ka saurare sa, abana mai kyau da zai amfanin ka a nan duniya ko kuma a lahira. Sannan kuma abun da zaka kallo shi ma gai ya zamanto abun da yake haramun, ka kalli abun da yake halal wanda Allah ya halitta ka kalle sa, gar ka kada ganin ka cikin abun da Allah ya haramta a kalla. Wani sani, sannan kuma harshen ka shi ma ka riƙe sa ba tare da kayi da mutane ba, ba tare da kayi abun da ba daidai ba. Kamar yadda muka sani a hadisin Mu'az, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'az ka riƙe harshen ka, saboda mafi yawan wuta da mutane suke shiga to harshe yake kai su. Ha yake tambaya cewa mu riƙe abun da kuma muke iya bayani a kansa, muke magana a kansa, kuma ana kama mu da laihi. Manzo Allah ya ce ai wuta ko mutane da yawa ake wuta da su ta dalilin ababen da halussan suka ambata wanda baya da kyawu. Sannan da zuciya ita ma wannan manzo Allah ya karantar da shi akan cewa zuciyarka kai ma ka mata kaidi ta hanyar barin lalakun tunani, ta hanyar sa mata aqida ingantatta. Sannan kuma da sharrin mani, shine gan mutum ya fada mazina ko kuma duk abin da zai iya kai ya biya bukatarsa ta hanyar ba wadda Allah ya hukunta ba a shari'a. Idan ko yayi haka, kaga ya zama to dan ta'adda, kamar da Allah ya ce wa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya ƙoƙarin biyan buƙata ba ta hanyar shari'a ba, ba ta hanyar da Allah ya hukunta ba, to waɗannan mutanen su ne ‘yan ta'adda. Allah ya tsare mu.
Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Kabisa, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa daga Kabisa, daga Sufyan, daga Amari ibn Murra, daga Abdullahi ibn al-Haris, daga Taliq ibn Qais, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cewa Allahumma inni wala tu'in alayya, Allah ka taimake ni, Allah gakka ba da taimakonka ga bayun da za su iya cutar da ni. Wansurni, Allah ka taimake ni, wala tansur alayya, gakka taimaki waɗanda za su iya cutar da ni. Wa wayassiril hudali, Allah ka yassare mini hayyar shari'a wanda zan samun shari'a ta gari. Wannan hadisi da ke gaba zai fito da ababe daban-daban da wannan hadisi abin da ya kunsa da ma ƙarin saura. Wannan hadisi shine hadisi na 665 a ruwaya ta Abi Dawud da sauran malamai, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abu Hafsin, daga Yahya, daga Sufyan yake cewa ya ji Amari bin Murra yana cewa sami'tu Abdullah bin al-Haris, ya ce ya ji Abdullah dan Haris yana cewa ya ji Taliq ibn Qais daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya da'u bi haza, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a da waɗannan ababen guda 22. Na farko manzo Allah yana cewa rabbi a inni, Allah ka kama mini, wala tu'in alayya, Allah gakka kama ma wanda zai zamantowa zai cuce ni ko kuma zai mini shari. Manzo Allah yana roƙon Allah ya taimaka masa, ya kama masa, amma ga Allah ya kama mu wanda zai cuta masa. Kuma mu ma za mu iya addu'a Allah ka kama muna, amma Allah gakka kama mu wanda za su cuce mu. Sannan a gaba wansurni, Allah ka taimake ni a cikin duk abin da ni sama gaba, ko kuma ka taimake ni cikin gudanar da addini na da kyawo, gan waɗansu ababe su zo su hana mini gudanar da addini na ko kuma rayuwata da kyau. Wala tanzur alayya, Allah gakka taimaki wanda zai hana ni gudanar da rayuwata ko addini na da kyau. Kaga kana roƙon Allah ya taimake ka ya kawo maka agaji, amma gar Allah ya taimaki waɗanda za su zauwa su daƙule maka rayuwa ko kuma addininka. Wamkurli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya basa dibaru wanda zai iya samun maƙiyansa, wanda zai iya ya hita daga sharrin su. Amma wala tamkur alayya, Allah gakka ba da dabarunka ga maƙiya yadda za su iya zauwa su mini shari. Almakru idan an gwama su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Ubangiji, ana nuhin sai bayan dan adam ya daga nan sai a maida masa. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Suka yi makirci sai Allah ya maida musu makirci fiye da wanda suka yi, saboda Allah shine mafi alkhairin masu maida makirci. Almakru shine dubaru wanda za dan adam zai yi in ma ya fita daga sharrin makiya, wannan shine na ƙwarai, in ma kuma makiya su samu mutum, wanga shine ba a so. Da haka manzo Allah yake roƙon Allah ya basa dubarun fita daga sharrin makiya, ba ya ba makiya dubarun da za su iya kai gare sa ba. Mu ma za mu roƙi Allah ya ba mu dubarun fita daga sharrin makiya, ba Allah ya ba makiyan mu ba dubaru wanda za su iya kai gare mu. Wa yassir liyal huda, sannan Allah ka yassare mu na shari'a. Haka manzo Allah yake roƙon Allah. Wannan shari'a kuma kamar da aka sani ta kasu kashi biyu, akwai alhidayatul irshad da kuma alhidaya wadda malamai suke ce ma alhidayatul albayan wal irshad da kuma alhidayatul tawfiq. Mutum ya samu dace da duk abun da zashi ya dace da abun da Allah yake so. Sannan akwai hidayatul irshad wanda za a mutum ga hayya wanda ya kamata ka bi a lurar da shi, idan ya karɓa to wannan shi ya sani, idan kun bai karɓa ba shi ma shi ya sani. Amma at-tawfiq shine abun da Allah zai sa ka dace a cikin duk abun da kake yi. To tunda aka roki wannan shari'a, to sai ya zamanto guda biyu, ya zamanto shari'a ce wadda ɗan adam zai iya gudanar da abun da yake so ya tai daidai tare da dace na Allah subhanahu wataala, da kuma duk abun da za a luratar da shi ko kuma a gaya masa ya zamanto zai amfane sa a duniyarsa ko kuma a lahirarsa, zai karɓe sa ya zamanto shari'a gare sa. To mu ma muna fata Allah ya shiryar da mu, ya ba mu shari'a. Kuma ɗan adam ba zai kasa ba neman Allah ya ba shi shari'a a kowane lokaci. Da haka aka karrara karatun Fatiha a cikin kowace sallah. Kuma a cikin Fatiha mafi girman abun da ɗan adam yake sha shi na ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Da haka wannan tafarki madaidaici ɗan adam yake roƙo Allah ya sa ya zamanto yana saman kansa abana mai girma. To da haka kullum mutum ya kamata ya riƙa roƙon Allah tafarki wanda yake na tsira.
Sannan kuma a gaba, wansurni alaman baga alayya, Allah ka taimake ni akan wanda zai mini zalunci, zai zamantowa ya zalunce ni, Allah ka taimake ni akan sa. Ko ma wane ne, in dai zai zamantowa zalunta ta zashi, to Allah ka bani dama akan sa gai ya zalunce ni. Rabbi ja'alni shakkaran laka, ya Ubangiji ka sanya ni mai yawan godiya gare ka. Da aka shi da shiga ta mubalaga, shak mai yawan godiya, saboda ɗan adam duk abun da yayi ba zai iya godiya ba wanda za ta kai matuƙa akan ni'imomin da Allah ya masa. Ɗan adam Allah ya masa ni'imomi kala kala daban-daban wanda ba su kilguwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To da haka idan mutum ya gode akan ni'imar da Allah ya masa, Allah zai ƙara masa. La in shakartum la azidannakum. Kuma Allah ya ce idan lalle kun gode da ni'imar da na muku, zan ƙara muku. To nan kana roƙon Allah ya sa ka zamanto mai yawan godiya gare sa. Zakkaran laka, mai yawan ambatanka ya Allah. Allah ka sa in zamanto mai yawan ambatanka. Shi ma za ka roƙi Allah wannan. Babu wani abu da mutum zai iya sa ya samu nauyi a saman mizanin sarar tashin kiyama, ko ya samu shiga aljanna, kamar mutum ya zamanto ya gai kalmomi wanda suke na ambatan Allah, kalmomi wanda suke masu taushi. Kamar wancan ya zo ya ce manzo Allah, abubuwa sun yawa na addini, a gaya mini abun da zan iya samu lada mai yawa na hanyar riskan mutane na gari a cikin aljanna. Sai yana ta ambatan Allah, shine aka ce ai mai yawa. Kuma idan mutum yana cikin masu ambata Allah da yawa, yana da falala mai ɗan karen girma a wurin Allah. Allah ya ba mu iko. To nan da haka mutum yana roƙo kamar da manzo Allah yake roƙo Allah ya zama to zakaran mai yawan ambata Allah a kowane lokaci. Kuma haka na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yazkurullah ala kulli ahyani, kowane hali manzo Allah yana ambata Allah. Da haka ke ga azkar ga sunan kala kala, na hita gida, na shiga, na bacci, na ta komi akwai azkar a musulunci. Da haka ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambatan Allah. Sannan kuma a gaba, rahiban laka, Allah in zamanto mai jin tsoronka, mai jin tsoron ukuba, mai jin tsoron azaba, mai jin tsoron a kama sa da laihukan da yake aikatawa. To kaga manzo Allah, Allah fa ya ce ya gafarta masa. Kenan mu ne ake koya ma mu zamanto muna roƙon Allah mu zamanto cikin masu jin tsoron Allah. Idan muka zamanto muna jin tsoron Allah, to Allah madaukakin sarki zai iya kawo muna agaji kuma da taimaka muna a rayuwa. Mituwa allaka, ya Ubangiji, kuma ina roƙon in zamanto wanda zai maka biyayya da da'a a cikin tilas da kuma da cikin naso. Wannan kalma mituwa ai daga tana fitowa ne daga lokacin da ake zancen cewa abota mu Ubangiji tau'an wa karhan, mutum yana so ko baya so. To wannan bautar da zani, Allah ka sa na yi ta ne ina nishadi, ina son wannan bautar da nake yin ta. To Allah ka sa ni ma in zamanto haka. Haka manzo Allah yake roƙon Allah duk abun da za shi ya zamanto cikin nishadi yake yin sa, ba tare da tilas ba, a'a yana so ne yake yi. Lokacin da kake jin daɗin abun da kake, lokacin zaka yi shi da kyawu. Amma in abun ya zamanto tilas, zaka iya yin sa amma ba da kyau ba. Zaka manzo Allah yana roƙon Allah ya sa ya zamanto wanda zai yin da'a lokacin da yake jin daɗi da sha'ayin wannan da'a. Mukhbitan laka, sannan kuma ya Allah in zamanto wanda yake komawa zuwa gare ka, ko kuma mukhbitan laka, in zamanto mai kankantar da kai zuwa gare ka. Dan haka a cikin Alqur'ani aka ambaci su wane ne al-mukhbitin a cikin suratul Hajj, ina ga ko Allah ya ce wa bashirul mukhbitin, ka yi bushara ga waɗanda suke masu ƙanƙantar da kansu da Allah. Shi al-mukhbiti ya wuce mai ƙanƙantar da kai, a mai ƙanƙantar da kai da kuka da komawa ga Allah ya zamanto ya narke shi wurin bauta Allah. Da haka Allah ya siffanta su, ina ga siffa guda huɗu: allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, was-sabirina ala ma asabahum, wal muqimis salat, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan ga siffofi guda huɗu to in mutum ya cike su ya zama to almukbita a wurin Allah, wanda Allah ya ce a musu bishara. Waɗanda idan suka ambaci Allah, Allah ya ce zuciyarsu za ta raurawa, su san da cewa lalle Allah yana da girma a zuciyarsu. Sannan kuma wasabirina alama asabum, duk abin da ya same su su yi haƙuri, su mai da lamarin ga Allah. Kenan kaga mutane ne masu mai da kansu ga Allah lokacin da masiba ta same su. Sannan kuma sai aka ce mi? Sannan kuma suna tsayar da sallah. Tsayar da sallah sun san ka'idodinta cikin lokacinta, cikin jam'i, cikin komi. Sannan kuma da abun da muka ba su suke arzikita mutane, suna ciyar da mutane. Tana yiwa ciyarwan ta zamanto ta farilla kamar zakka, tana yiwa kuma ta nafila kamar sadakoki. Ashe wannan kalma ta almukubit, idan ka cike waɗanga sifofi, To sunanka al-mukhbit, wanda Allah ya ce a muku bishara, bishara ko mai ɗan karen girma ta aljanna. To manzo Allah yana roƙon Allah ya sa ya zamanto cikin waɗannan mutanen. Awwahan muniban, mai mai da kanka da Allah, sannan kuma mai yawan miƙa duk abin da ya zo maka mai da shi ga Allah. Shine da aka yi ba Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana awwahan ko muniba, an kira shi da cewa mai mai da kanshi da Allah, duk abin da ya zo masa kawai yana koma ne zuwa ga Allah. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah waɗannan sifofin. Taqabbal taubati, Allah ka karɓi tubana, na tuba gare ka, Allah ka karɓa mini. Wa gasil haubati, Allah ka yaye mini zunubi na, ka wanke ni daga zunubi na. Kenan idan aka wanke mutum daga zunubi zai zamantowa tsarkakakken da babu zunubi gare sa. Wa ajib da'awati, kuma Allah ka karɓi addu'ata, duk addu'ar da ni Allah ka karɓa. Wa sabbit hujjati, Allah ka tabbatar da hujjata, ka karfafar da ita lokacin da za a yi jayayya ko za a yi rigima, zan ka hujja ya zamanto mai ƙarhi ta in dai a sama addinin ka ne. Wa hadi kalbi, Allah ka shiryar da zuciyata ta zamanto shiryatatta, ba za ta iya ƙudurta abubuwan da ba su da kyau ba na aƙida. Wa saddid lisani, Allah ka datar da harshe na gayin gaskiya, duk abin da zangai ya zamanto miƙaƙƙe na, duk abin da zangai ya zamanto babu san rai, abin da yake gaskiya. Sannan wasulul sahimata kalbi, Allah ka yaye ka kwance duk abin da yake na wanda yake na gaba da mutane da yi da mutane, abin da yake cuta ce ta zuciya, Allah ka yaye mini waɗannan abubuwa. Yana da bambanci da wancan na farko, wahada kalbi, dan shiryar zuciya shine kama duk abin da yake da kyau na aƙida. Shi kuma wasalil sahimata kalbi, duk abin da baya da kyau wanda zuciya take kudurcewa game da 'yan adam, to kana fata Allah ya yaye maka wannan abun. Ko da ko gilli na wanda a lahira gaba ɗaya za a cire shi, wani zana mafi sudurin min gillin, za a cire duk abin da yake na gilla a cikin zukatan muta. To tun nan duniya kake roƙo Allah ga isa zuciyarka gatta kudurce kowa wanda za ta ma laihi ko kuma wanda za ta kama da wani abun da ba daidai ba, zuciyarka ta zamanto salima, ba abun da ke cikin ta sai abun da Allah madaukakin sarki ya nufata na ƙwarai. To wannan su ne addu'o'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya sa ya dace da su, da kuma neman tsare Allah ya sa gar a masa makirci, gar a cutar da shi da sauran ababe na gyaran zuciya. Abubuwa ne guda 22 wanda mu ma ya kamata mu riƙa yin waɗannan addu'o'in saboda mu samu fa'idodin da ke cikin su. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن يزيد بن زياد عن محمد بن كعب القرظي قال: قال معاوية بن أبي سفيان على المنبر: إنه لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منع الله، ولا ينفع ذا الجد منه الجد، ومن يرد الله به خيرا يوفقه في الدين. سمعت هؤلاء الكلمات من النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الأعواد. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا محمد بن كعب قال: سمعت معاوية نحوه. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن ابن عجلان عن محمد بن كعب قال: سمعت معاوية نحوه. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا الهيثم بن جميل قال حدثنا محمد بن مسلم عن ابن أبي حسين قال: أخبرني عمرو بن أبي سفيان عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أوثق الدعاء أن تقول: اللهم أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي، لا يغفر الذنوب إلا أنت، رب اغفر لي.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa daga Ismail, daga Malik, daga Yazid Ibn Ziyad, daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, daga Muawiyatu ibn Abi Sufyan, ya ce ya ji Muawiyata alal minbari, akan minbari, innahu yana cewa la mani alima ataita, lalle Ubangiji ba wanda ya isa ya hana abun da ka ba da. Duk abun da manzo Allah madaukakin sarki ya ba mutum ba wanda ya isa ya ƙwace masa. Wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda ya isa ya ba wanda Allah ya ƙwace masa. Idan Allah ya ƙwace mutum wani abu ba wanda ya isa ya dawo masa da shi. Haka idan Allah ya baka to ba wanda ya isa kuma ya ƙwace maka.
Wala yanfa'u zal jadd minhul jaddu. A dukiyan mutum ko nagartarsa ko duk abin da zai tafiya da shi wajen Ubangiji ba za ta iya amfana mai komi ba in dai bai ce da addini ba, in dai bai ce da aiki na gari ba. Aiki na gari shine yake ceton mutum a gobe kiyama, amma dukiya ba wani abu da za ta iya ma ɗan adam a lahira. Don haka ke ga kafirai duk dukiyarsu ake zancen innal ladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Ga dukiya amma an ce ba ta iya wadatar da su komi. Da haka dukiya bakin nan ne. Da haka manzo Allah ya sanya ka'ida cewa duk wanda addinin sa da yayi, abubuwan da ya nagari ba su sa ya tsira ga Ubangiji, to nasabarsa da kuɗinsa da komai nasa ma ba zai iya tsiratar da shi ba. Don haka tafiya da aiki nagari shi kaɗai ne yake tsiratar da mutum. Don haka Annabi Ibrahim yake ambatan cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Sai an tafi da zuciya mai cike da imani da aiki nagari, don haka ake iya samun tsira. Allah maɗaukin sarki ya samu tsira a gabansa. Wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufata sa da alkhairi, to zai sa ya san addinin sa, ya zamanto ya goge a cikin harkar addini. Abu Sufyan yake cewa, Muawiya bin Abi Sufyan yake cewa sami'tu haula il kalmati, na ji waɗannan kalmomin minan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala hazil awad, akan wannan mimbarin na ji manzo Allah ya ambaci waɗannan kalmomin cewa ba wanda ya sai hana abun da Allah ya baka, ba wanda kuma ya ya baka abun da Allah ya hana ka. Sannan wadata ba za ta iya wadatar da kai komi ba in baka tai da addini ba. Sannan kuma in Allah yana nufata mutum da alkhairi, zai sa ya goge game da lamarin addinin Allah. A hadisi na gaba, kamar da ya gabace sa, hadisi ne ingantacce da isnadin sa. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Abdul Wahid, daga Usman ibn Hakimin, daga Muhammad ibn Ka'ab, ya ce ya ji Muawiyata radiyallahu anhu yana ambata irin wannan hadisi wanda ya gabata. Shi ma isnadin gaba, Imam al-Bukhari ya ce daga Muhammad ibn al-Musanna, daga Yahya, daga Ibn Ajlan, daga Muhammad ibn Ka'ab, ya ce ya ji Muawiyata radiyallahu anhu yana ambata waɗannan addu'o'in da manzo Allah ya, wannan kalmomin da manzo Allah ya ambata akan minbari. Hadisi na gaba hadisi ne sahihul lighairihi. Imam al-Bukhari ya kasa tun daga Muhammad ibn al-Musanna, daga Haisam ibn Jamilin, daga Muhammad ibn Muslimin, daga Ibn Abi Husainin, ya ba sa labari Amr ibn Abi Sufyan daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awsaq addu'a, lalle mafi ƙarfin addu'a, addu'a da ɗan adam zashi wadda take da ƙarfi kuma wanda wannan addu'a ana ga tana da tasiri, an taqula, shine mutum ya ce Allahumma anta rabbi, Allah kai ne Ubangiji na, wa ana abuduka, kuma ni bawanka ne, zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, wa ataraftu bi zambi, ina kuma ikirari da karɓar cewa na yi laihi, kuma lalle wannan laihi ni na ni yisa, ina cewa la ya gafiru zunuba illa anta, ba mai gafarta zunubi sai kai, rabbi gafirli, Allah ka gafarta mini. Wannan addu'a manzo Allah ce tana da ƙarfi, idan mutum yayi ta zai iya samun gafara a wurin Allah. Kamar yadda muka karanta a baya, sai na Abubakar shi ma ya tambayi manzo Allah wace addu'a zani a cikin sallata. Manzo Allah ya koya masa irin wannan addu'a cewa mutum ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa atarabtu bi zambi la yaghfiru dhunuba illa anta rabbi ghafirli. Idan mutum ya ambaci haka, ya yi itirafin ya yi zunubi, eh lalle na yi, Allah ka gafarta mini, to Allah zai iya gafarta mu wannan mutumin da ya yi itirafi. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن بشر قال حدثنا أبو قطن عن ابن أبي سلمة يعني عبد العزيز عن قدامة بن موسى عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واجعل الموت راحة لي من كل سوء، أو كما قال. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. قال سفيان: في الحديث ثلاث، زدت أنا واحدة لا أدري أيتهن.
قال حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الخمس: من الكسل والبخل وسوء الكبر وفتنة الصدر وعذاب القبر. قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال قال سمعت أبي قال سمعت أنس بن مالك يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من عذاب القبر. قال حدثنا المكي قال حدثنا عبد الله بن سعيد بن أبي هند عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa a gaba daga Yahya ibn Bishirin, wani hadisi ne shi ma ingantacce, daga Abu Qatnin, daga Ibn Abi Salmata, yani Abdullah bin Abdulaziz, yani Abdulaziz, daga Qudama ibn Musa, daga Abi Salih, daga Abi Hurairata radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya da'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wannan addu'a: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Allah ka gyara mini addini na wanda shine mafi girman lamari na. Duk wani lamari, kamar da manzo Allah ambata cewa al-Islam shine rasul amr. Idan mutum yana musulmi, to gaba ɗaya kan lamarin kenan. Komi da komi wanda ɗan adam zai zamantowa ya tsira a nan duniya da lahira, to kasancewa ka musulmi shi yake baka shi. Amma idan mutum ba musulmi na ba, ba zai iya samun ba tsira a gobe kiyama, duk abun da ko yayi a nan duniya. Wa ma mana'ahum an tuqbala lahum wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih. Ba abun da yasa ba a karɓa ciyar wanda suke ba sai dan suna kafirai, sun kafe ce ma Allah da manzo. Kenan in mutum na musulmi, ana masa fatan ya zamanto cikin masu nagarta wanda za su tsira. Da haka manzo Allah yake roƙo Allah ka gyara mini, Allah ka gyara mini addini na wanda shine kan lamari gaba ɗaya, wanda shine duk abun da zani to cociya ta dan ina musulmi shine yake bani dama in samu salama a gobe kiyama. Wa aslili dunya allati hiya fi ma'ashi fiha ma'ashi. Sannan Allah ka gyara min duniya ta wadda a nan ce rayuwata take, duniya ta ta gyaru, in zamanto na samu duniya mai daɗi, sannan kuma na mutu a cikin salama, na ji daɗin duniya kuma na mutu a cikin salama. Wannan ababe ne masu matuƙar muhimmanci da manzo Allah da kansa yake roƙon Allah samun rayuwa mai kyau a nan rayuwar duniya. Waj'alil mauta rahatan li min kulli su'in. Allah ka sanya mutuwa ta zamanto futu gare ni, rahmatan ko rahatan, ta zamanto rahama gare ni saman kowane irin mummuna abu. Idan mutuwa ta zo ma mutum ya mutu cikin rahama da salama, to wannan duk wani mummuna abu da ke duniya kaga an bar sa. Amma idan mutuwa ta zo ba a zo ba aka cika da imani, kaga akwai matsala a gobe kiyama. To da haka mutum ya zamanto yayi mutuwa ta ƙwarai, wannan ana fatan sa mutum ya riƙa kansa addu'a ta hanyar gamawa lahiya, au kama kala, ko kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ali, daga Sufyan, daga Sumai, daga Abi Salih, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwaz min jahdil bala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga bala'i mai tsanani, gar bala'i ya zamanto bala'i mai tsanani ta yadda mutum ma addinin zai zamanto masa wani abu mai ƙarhi da zai iya ma so kamar ya bari. Gar a jarabi mutum jaraba mai ƙarhin da zai ga cewa in ba da wannan addini ma da ba za a jarabe su ba irin wannan jaraba. To jaraba an jarabi kowace al'umma. Allah ya ce asibal nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. To manzo Allah yana roƙon Allah idan bala'in ya zo ganye tsanani tsanani mai ɗan karen yawa. To da haka manzo Allah yake roƙon Allah idan bala'i ya zo ya zama to bala'i mai sauƙi, wa darki shiƙa, da riskuwar abin da yake shaƙiyanta, Wanda zai zamanto shaƙi, zai zamanto mini tsanani, ko kuma ya sa mutum ya kasa cikawa da imani. Ba a san ba yadda rayuwa take. Da haka a gaba ce wasu ilqada, da mummunan hukuncin da za a mini a cikin ababe na, a cikin littafi na, a cikin abun da aka hukunta zai same ni, gai ya kasance ƙarshe na na yi ƙarshe lala. To da haka mutum idan ya riski abubuwa na shaƙiyantaka, kamar yadda aka ce zai iya zamantowa shaƙiyun au sa'idu, to gar ya zamanto cikin shaƙiyun na a ƙarshen mutum zai zamantowa. Da haka manzo Allah yake cewa Allah ga in riski ƙarshe na ya zamanto ƙarshe ne na rashin arziki, ƙarshe na ya zamanto ƙarshe na mai kyau wanda zan iya gamawa da wannan duniya lahiya, sannan kuma da duk hukuncin da aka mini ya kasance hukunci na mai kyawu a gare ni ba mummuna ba. Washe mata tila'ada, da kuma dariyan makiya, Allah gakka sa makiya su ta dariyan mu. Kuma haka manzo Allah yake roƙon Allah akan Allah gakka sa makiya su yi dariya. Kaga maki ba abun da yake so kamar ka wahala. To idan maki ka samu dama, ya samu dama akan ka, zai ta maka dariya. To kana roƙo Allah ya sa ka shiga cikin bala'in da makiya za su maka dariya. Allah raba mu dariyan makiya. Qala Sufyan, Sufyan yake cewa fil hadis salasun, a cikin hadisi an ambaci ababe guda uku, zirtu ana wahidata, ni kuma ni ƙara ɗaya, la adari ayyatu wannan, ban san ba wace ni ƙara, ta ƙarshe ce ni ƙara ko kuma ta farko. Hadisi dai ababe guda uku aka ambata. Hadisi na gaba, Imam Bukhari yake cewa daga Ubaidillah, shi ma hadisi ne ingantacce, daga Isra'il, daga Abi Ishaq, daga Amr bin Maimun, daga Umar radiyallahu anhu yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ta'awwadu min al-khamsi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga ababe guda biyar. Min al-kasal, daga kasala, ga ya zamanto kasalalle baya iya abun da ya kamata yayi. Wal bukhul, da rewa, manzo Allah na roƙon Allah ya sa ga ya zamanto marewaci. Wasu ilkibara, da kuma mummunan girma, mutum ya irin tsufan da zai iya rududdugewa hatta kai duniya ma ba ta ba sa sha'awa. Wa fitnatu sadr, da kuma fitina ta ƙirji, shine wasu wasan da shaidan yake sa ma mutum a zuciya. Wa azabil qabr, da kuma azabar kabari. Waɗannan abubuwa guda biyar ana so ka riƙa neman tsare Allah ya tsare ka daga su. Na farko kasala, da rewa, da mummunan girma, da kuma fitina ta zuciya shine wasu wasi, da kuma azaba ta wuta. Allah ya tsare mu daga waɗannan ababen. Imam al-Bukhari ya ka hadisi na gaba, shi ma ingantacce, ya ce daga Musaddad, daga Mu'tamir, daga yaji abi babansa yana cewa yaji Anas bin Malik yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz wal kasal. Allah ina neman tsarinka daga kasawa da kuma da al-ajz shine mutum ya zamanto ƙasashe, wal kasal, da kuma kasala, wal jubna, da tsoro, mutum ya zamanto matsoraci, ga ababen da ya kamata ya bai iya saboda tsoro ya tattale sa ya daddale sa. Wal harami, da kuma mummunan tsuha, ya zamanto ya tsuha bai iya ababen da ya kamata da kyawu, ko kuma ya yi irin tsufan da ma ya rasa hankalinsa. Wa uzu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allah ina neman tsarin ka daga fitina ta rayuwa da kuma ta mutuwa. Ya zamanto duk abin da za a samu na fitina a mutuwa, Allah ka haɗa mu da shi. Fitina a mutuwa shine a mutu ba akan tafarki na gari ba. Ita kuma fitina ta rayuwa shine mutum ya abka ma ababen da Allah ya hana. To kana roƙon Allah ya tsare ka daga abka ma abun da Allah ya hana na rayuwa, sannan kuma da mutuwa akan musulunci. Wa a'udhu bika min azabil qabr. Allah muna neman tsarin ka daga azaba ta kabari. Kenan Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Kaga kabari kam akwai bala'i cikin sa, da kaga yadda ake gina su a sa mutum, ka san da cewa wanga wurin fa ko ba duka ba zagi akwai matsaltsali a cikin sa. Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ke cewa daga Al-Makki, daga Abdullah bin Sa'id, daga Ibn Abi Hind, daga Amari bin Abi Amar, daga Anas bin Malik yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min alhammi. Allah ina neman tsarinka daga alhamu, shine damuwa, wal hazan, da kuma bakin ciki. Malamai na fassara damuwa akan abun da ya wuce a baya, bakin ciki akan abun da zai zo a gaba. Duk abun da ya wuce na damuwa, to Allah gakkasa in ta damuwa da abun da ya wuce. Shi kuma alkuzunin yana zuwa ne akan abun da yake gaba. Kana tunanin wani abu zai iya faruwa a gaba da zai bata maka rai, sai su ce mishi alkuzun. To da haka kana roƙon Allah ya sa gakka zamanto kana shiga damuwa abun da ya wuce ko kuma wanda zai zauwa gaba. In ɗan adam ya sa kanshi damuwa, zai sa kanshi ababen da ba su da kyawu, zai sa kanshi rashin ci gaba a cikin rayuwarsa. Wal ajaz, da kuma kasawa, wal kasal, da kuma kasala, Wal jubnu, da tsoro, wal bukul, da rewa, wa dala iddaini, da bashi ya gallabe ne, ya zamanto mutum ya ci bashi masu ɗan karen yawa har ya rasa kaka zaci, ya fara sake hayya, ya biya can ya ga ana ako mai biyarsa, ya sake yayi kwana, ya ga ako mai biyarsa, ya sake yayi kwana, hamma gaba ɗaya ya bar gari. Allah ya raba mu da bashi. Wa galabatin rijal, da kuma mazaje su rinjaye mutum. Manzo Allah yana roƙon Allah ya sa gan maza su rinjaye mutum. Idan ko suka rinjaye mutum, kaga makarun maza yana da yawa, kamar yadda muka ga a suratul Yusuf ko. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا عبد الرحمن المسعودي عن علقمة بن مرثد عن أبي الربيع عن أبي هريرة قال: كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، إنك أنت المقدم والمؤخر، لا إله إلا أنت. قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم إني أسألك الهدى والعفاف والغنى. وقال أصحابنا عن عمرو: والتقى. قال حدثنا بيان قال حدثنا يزيد قال حدثنا الجريري عن ثمامة بن حزن قال: سمعت شيخا ينادي بأعلى صوته: اللهم إني أعوذ بك من الشر لا يخلطه شيء. قلت: من هذا الشيخ؟ قيل: أبو الدرداء. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا إسرائيل عن مجزأة عن عبد الله بن أبي أوفى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد كما يطهر الثوب الدنس من الوسخ. ثم يقول: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Abdul Wahhab, daga Khalid ibn al-Haris, daga Abdurrahman al-Mas'udi, daga Alqamata ibn Marsadin, daga babansa Abin Rabi, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu yana cewa kana min du'a'in Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zamanto daga addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Allah ka gafarta mini abun da ni gabatar na laifi da kuma abin da ni jinkirtar, wa ma asarartu, da abun da ni asirce, wa ma alantu, da kuma abun da ni bayyana, wa ma anta alamu bihi minni, da abun da Allah kun fi ni sanin sa na laifuka na, Allah ka gafarta mini. Innaka antal muqaddamu wal mu'akhkhar, Allah kai kake gabatarwa da ayyuka na alkhairi da kuma jinkirtarwa, da adam ya zamanto baya ayyuka na alkhairi. La ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai. Wannan hadisi ya inganta, manzo Allah yana roƙon Allah waɗannan ababen. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa daga Amr ibn Marzuqin, daga Shu'ba, daga Abi Ishaqa, daga Abil Ahwasi, daga Abdullah yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya da'u, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin addu'a yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shari'a, duk wata shari'a Allah ka shiryatar da ni ita, wal afafa, da kamewa, mutum ya zamanto yana da kamun kansa, baya faɗa ma abun da Allah ya haramta, walgina, da kuma wadata, irin wadata ta zuciya. Wa qala ashabuna an amari wattuqa, kun manzo Allah yana roƙon Allah ya zamanto mai jin tsoron Allah. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne. Ana so mutum ya zamanto yana maimaita wannan addu'a a kowane lokaci, yana roƙon Allah shiriya da kamun kai da kuma wadata irin ta zuci, da kuma ya zamanto cikin masu jin tsoron Allah. Hadisi na gaba, Imam Bukhari yake cewa daga Bayan, daga Yazid, daga Al-Jurairi, daga Sumama ibn Kazani ya ce yaji Shekhan yunadi bi ala sauti, yaji wani mutum laccizo yana addu'a da sautin sa mai girma yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min sharri la yakhlituhu shay'un. Allah ina neman tsarin ka daga sharri wanda ba wani abu da zai cuɗayo da shi. Qultu, sai nace: man hadha shaykh, wane ne wannan lacizan da yake wannan addu'a? Kila aka ce min Abu Darda, Wannan Abu Darda ne, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana roƙon Allah ya tsare su daga sharrin da zai yi, kuma sharrin ya zamanto ba wani abu na alkhairi cikin sa. Wannan shine sharri mai girma kam. Amma idan sharri ya haɗu da wani abu na alkhairi, ana ga alkhairin zai rage ma sharrin ƙari. Amma idan sharri ne wanda gaba ɗaya sharri ne, kaga wannan zai iya halakar da mutum. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne kamar wanda yake gabansa. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Muhammad, daga Abu Amir, daga Isra'il, daga Majza'a, daga Abdullah bin Abi Aufa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma takhirni bisalj, Allah ka tsarkake ni da galas, wal bard, da ruwan sai, wal barad, da sai ko abun da yake da alaka da wannan abun da ruwa suke sauka suna yi masa tap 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 haka a saman itace, ke da sunansa da saman itace haka lokacin sai sai ko lokacin ruwa, raba, wal ma'il barid, da ruwa masu sayi. Allah ka tsarkake mu daga zunubanmu kamar yadda kake tsarkake. Sannan manzo Allah yake roƙon cewa Allahumma kama yutakhiru sawbud danasi min alwasa, kamar yadda ake tsarkake tufa masu dauda daga dauda, a tsarkake su ya zamanto ba dauda ko ɗaya cikin su. Mu ma Allah ka tsarkake mu daga zunubanmu kamar yadda ake tsarkake tufa daga dauda, ya zamanto ba wasu zunubai gare mu. Allah ka tsarkake mu. Sun mai kula daga nan sai manzo Allah ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu, Allah Ubangijinmu kai ake gode ma, dukkan godiya gare ka take tuƙewa, mil as-sama'i, cike da sama, wa mil al-ardi, da kuma cike da ƙasa, wa mil amashaita, da kuma cike da abun da Allah kuka nufata, min shay'in ba'du, wani abu wanda ba wannan ba. Kenan godiya kam ga Allah take. Da haka Allah yake cewa lahul hamdu fil ula wal akhirah, ko Allah shi yake ake gode ma a farko da kuma ƙarshe.
قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة قال حدثنا ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكثر أن يدعو بهذا الدعاء: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قال شعبة: فذكرته لقتادة فقال: كان أنس يدعو به ولم يرفع. قال حدثنا موسى قال حدثنا حماد يعني ابن سلمة عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة كان النبي صلى الله عن أبي هريرة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. قال حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا معتمر عن ليث عن ثابت بن عجلان عن أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فدعا بدعاء كثير لا نحفظه، فقلنا: دعوت بدعاء لا نحفظه. فقال: سأنبئكم بشيء يجمع ذلك كله لكم. اللهم إنا نسألك مما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أو كما قال. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يزيد بن الهادي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة النار. قال: حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن نصير بن أبي أشعث عن عطاء بن السائب عن سعيد قال: كان ابن عباس يقول: اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa daga Amr bin Marzuqin, daga Shu'ba, daga Sabit, daga Anas radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita waɗannan addu'o'i.
Manzo Allah yana cewa Allahumma atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, wa qina azaban nari, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Qala Shu'ba fa zakartuhu li Qatada, sai na ga wa Qatada wannan abunda Sabit yake cewa daga Anas, manzo Allah yana yawaita wannan addu'a. Fa qala kana Anas yad'u bihi, kuma Anas shi ma ya zamanto yana yawan karanta wannan addu'a, walam yarfa'uhu, amma bai ce manzo Allah yana yi ba. Amma hadisi yana nuna kamar da mu gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaita wannan addu'a. Idan ita ce ake sa, ita ke ake sa cikin addu'o'i wanda suke mujmal, sun tattaro abun da kake da buƙata. Allah ya ba kyakkyawa duniya, kyakkyawa lahira, ya tsare ka daga azaba ta wuta. Kyakkyawa duniya Allah shi ya sane maka ita kuma zai baka. Kyakkyawa lahira kuma kaga aljanna da kuma tsari daga azaba ta wuta. Allah ya ba mu kyakkyawa duniya da lahira, sannan ya tsare mu daga azabar wuta. Imam al-Bukhari yake cewa daga wannan hadisi shi ma ingantacce ne kamar wanda zai zo. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Hammad ibn Salma, daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, daga Sa'id ibn Yasari, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, Allah ina neman tsarin ka daga talauci, ya zamanto talak talak. Allah, manzo Allah yake roƙon Allah gar ya sa ya zamanto talaka talaka sosai, wal qilla, ko kuma ya zamanto baya da abin hannu, abin hannu yayi karanci ƙwarai har mutum ya koma roƙo da tumasanci, wazilla da kaskanci, mutum ya kaskanta, kowa ya rena sa saboda bai da ko kuma saboda roƙon da yake wa mutane. Wa a'udhu bika an uzilla an azlima aw uzlama, Allah ina neman agajinka ga in zalunci kowa, ni ma ga wanda ya zalunce ni. Kaga talauci baya da kyau.